Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Sa'an da mun yi zunubi kuma mun yi abin da babu kyau, yana gafarta mana gaba ɗaya. Baya ma ambata ko kawo zunuban da suka wuce. Jinƙan Allah sabo ne kowane rana, kowane rana zai iya zama mafari sabo dal. Alherin Allah abin ban mamaki ne, an cece mu ta wurin alheri, za mu iya rayu ta wurin alheri. Zan iya tsayawa a nan dukan yini ina ta gaya maku akan duka abubuwa na Allah masu ban mamaki, kuma ina ƙaunar yin hakan. Amma kuma muna bukatan mu faɗa wannan, ko da yake ana iya gafarta zunubi, zai iya kuma ya zama damuwa. Kuma tsohon sako na gare akan zunubi yana da kyau gare mu sau ɗaya a lokaci. To don haka zan yi maka magana da safen na akan yadda za ka daƙile zunubi, yadda za ka fuskanci zunubi, me za ka yi akan zunubi, sa'an nan zunubi ba zai kasance damuwa ba. Amma ina so mu yi fiye da kawai mu yi zunubi a gafarta mana, mu yi zunubi a gafarta mana, mu yi zunubi a gafarta mana, mu yi zunubi a gafarta mana. O to akwai wani hawa, ka yi zunubi a hallaka ka. A ƙarshe ka samu gafara watakila bayan sati ɗaya ka yi rarrafe ka fito daga ƙarƙashin hallakan, yanzu ka yi zunubi ka hallaka. Ka roƙi Allah ya gafarta maka wani sati ko sati biyu kuma na shan wahala ka yi rarrafe ka fito daga ƙarƙashin hallakan. Yi zunubi. Akwai wanda yana jina? Allah yana da shiri mafi kyau da wancan mana saboda littafi mai tsarki ce mun mutu ga zunubi. Yanzu Allah ya tsane zunubi amma yana ƙauna masu zunubi. Kuma suna wannan littafi shine Allah baya fushi da kai, kuma Allah baya fushi da kai. Amma Allah yana fushi da zunubi. Amma Allah yana fushi da zunubi, Allah yana fushi da zunubi a rayuwarmu. Ba saboda abin da yake yi masa ba, amma saboda abin da yake yi mana. Allah yana kan nufinsa na mu samu kyakkyawar rayuwa. Kuma ya biya domin mu samu wannan taurin aiko da ɗansa kaɗai ya mutu domin mu. Mutuwa na tsanani mai ban mamaki. Ya ɗauki dukan zunubanmu a kansa, wancan tsarkaken ɗa na Allah mai adalci ya ɗauki dukan zunubanmu a kansa, ya zama zunubi saboda mu domin mu samu wannan kyakkyawar rayuwan. Ɓarawo ya zo ne kaɗai domin shi yi kisa, sata da halaka, amma Yesu ya ce, na zo ne domin su samu su kuma ji daɗin ransu a yalwace kuma ya cika har sai yana zuba. Kuma ina ƙauna abin da manzo Bulus ya faɗa. Na tsaye da niya yanzu ka ji wani Filibiya Sura 3 ne, amma ina nace bi ko na samu in ruski wannan da Kristi Yesu ya ruske ni domin sa. Haba mana, ka gane wannan, na ƙwallafa sai ka kasance da sa rai in za ka yi rayuwa na gari, musamman ma a irin duniyar da muke zama a ciki yanzu. Kuma na tabbata ko ne mai wa'azi a kowane zamani ya faɗi haka, da zaran duniyar nan yana nan, da zaran yana ƙara ɓaciwa. Komai da yake a ɓace shekaru 100 da suka wuce ya fi ɓaciwa yau. Kuma dole za mu so mu kasance da nagarta, saboda akwai canjin ra'ayi ko ina da muka duba. Amin. Kuma kada mu yi ta shawagi kawai tare da sauran mutane, dole ne mu tashi mu tsaya a ƙirga mu. Amin. Na yi niyya in riƙe wannan da Kristi Yesu ya riƙe ni domin sa. Na gaskanta Allah ya cancanci ayyukanmu mafi kyau. Ban tsammani ya kamata ya samu rabin soyayyen ƙoƙari ɗan ƙarami mara lafiya wanda bai isa ba. Ina tsammani Allah ya cancanci ƙoƙarinmu mafi kyau, kuma godiya don sa'an da muka yi shirme wanda kuma kullum ne. Za mu iya mu tuba, gagauta yin tuba yana gafarta mana kamar ma ba mu taɓa yin shi ba, amma kada dai mu gamsu da yin rayuwa kamar haka. Amin. Ina son in iza ka yau ka ce ban gamsu da zama da rashin ƙwarewa ba kawai, ban gamsu da zama madaidaici kawai ba, ban gamsu da ɓata rayuwa na duka ina yin zunubi, ina hallaka, a ƙarshe a gafarce ni, ina fitowa a ƙarƙashin hallakan, ina ƙara yin shi kuma ba. Ina so in girma in kai matsayi na sama a cikin tsarki. Bari in faɗi wannan yanzu haka, tsarki ba shine bin wasu ɗimbin dokoki da ka'idoji ba.
Wannan ne abin da tsarki yake, shine Ruhu Mai Tsarki ya maka jagora. Wancan shine duka tsarki yake, saboda mai tsarki yana zaune a cikinmu, kuma ba mu da shari'a a rubuce akan allon dutse kuma ba, asali ma ya zo a rubuce akan allon dutse ne saboda yana da tauri, kuma ya taurare zukatan mutane. Yanzu Allah ya ba mu zukata masu laushi da sauƙi ta wurinsa, kuma ya rubuta shari'ar Allah a cikin zukatanmu, kuma ya ba mu Ruhunsa mai tsarki, ya tabbatar mana cewa za mu iya mu riƙe shi idan muna so. Yau za mu yi aiki akan muna so namu. Kuma ina fatan zan iya yaɗa wani abu ya tafi. Kowane sau ɗaya a lokaci ina zama da rashin tsoro in faɗa cewa wannan taruwa ta ce. Don haka zan faɗi duk abin da nake so. Farkon duka, kowane abin da Allah ya gaya mana mu zai ba mu iyawa na yin shi. Nawa suka yarda da wannan? Yanzu ina so ku sa hankali akan abin da yanzu kuka yarda da shi. Kun sa abin da yanzu kuka shaida? Kowane abin da Allah ya ce mana mu yi, muna da ikon yin shi. To za mu iya tsayawa a nan kawai mu ce, amin, mu je gida, saboda duba lalle ba mu yarda da wancan ba. Yana kamar. In ba don haka ba da kullum ba za mu dinga cewa,
To ba zan iya ba, yana da wuya sosai, ka gane, na kasance da ƙangi, ka gane, na jarabtu kuma ba zan iya bari ba kawai, to yadda na tashi ne kuma.
Ina so ka ji abin da ka faɗa yanzun nan, ka ce na gaskanta. Kowane abin da Allah ya ce mani in yi, yana bani ikon yin shi, don haka muna da iyawar mu gafarta wa kowa da ya ɓata mana rai. Don haka babu dalili da wani a cikin wannan ɗakin ko wani wanda yana kallo a talabijin ya ɓata rai da wani. Ina da ƙarfi sosai da safen nan, ku shirya. Ka yi tunani akan abin da yanzu ka faɗa, na gaskanta. Kuma ina nufi yana da tasiri. Me yasa a cikin duniya nan Allah zai ce mani in yi wani abu, sa'an nan kuma ya tsaya daga baya yana mani dariya saboda ba zan iya yin shi ba? Me yasa zai ce ka gafarta wa mutane? Me yasa zai ce ka yi kirki, ka yi haƙuri, ka yi bayaswa? Me yasa zai bani duka waɗannan umarnai? Ki zama macen nan mai addu'a. Yi nazari maganar Allah, cika da kalmar, taimaki wasu mutane, manta da kanki, ki yi rayuwar taimakawa wasu mutane. To albarkaci Allah, ni kuma fa. To ka san in ka yi wancan, to mutane za su yi amfani da kai kawai. Babu, muna buƙatar mu daina kafa hujjoji, kuma muna buƙatar muna cewa idan Allah ne ya faɗa, to ya bani ikon yin shi, kuma da alherinsa da ikonsa zan iya yin kowanne abin da Allah ya ce mani in yi shi. To ga abin da ƙwarai muke da shi, muna da matsala ina so. Oh, ina ji da ɓacin rai yau. Kuma ka san ba mu so mu yi tunanin cewa ba mu yi addu'a saboda ba mu so mu yi ba. Ba mu so mu yi tunanin cewa ba mu so mu ɗauki lokaci na musamman da Allah ba saboda ba mu so yin hakan ba. Ina nufin za ka iya ce ma Allah kawai ba na ɗaukan lokaci da kai kawai saboda ba na so in yi hakan. To babu wanda zai yi hakan, za mu kasance da ɗumbin tarin hujjoji, amma dukansu lallai hujjoji ne kawai da hujjoji. Kuma dai dalilai ne wanda ana yi da ƙarya. Allah yana ƙaunar mu sosai, daɗi na abin da ya biya domin mu samu damar mu iya yin irin rayuwar da aka tanada mana. Ba wani abu ba ne ƙasa da kunya mai hatsari idan ba mu iya mun sa kanmu cikin abin da Allah ya ba mu damar mu zama ba. Ko na yi ko ban yi ba, ba zai canza Allah ba. Wannan shi ne damana. Ka san Joshua ya ce, ku zaɓa wa kanku abin da za ku yi, amma ni da gidana Ubangiji Allah za mu bauta wa. Kuma a gaskiya ka san na yi tunani akan wannan, amma ina ɗan mamaki akan wannan jiya da dare da yau da safe. Ba na tsammanin muna ji sosai akan Yardar mutum ba. Ka san muna ji sosai akan alherin Allah, ina koyarwa dukkan lokaci akan alherin Allah, kuma na san ba zan iya yi komai ba in ban da Allah. Amma na ba da gaskiya ko menene Allah ya ce mani in yi, ina iya yin shi, amma ba zan iya yi in ban da shi ba. Kuma zan iya yin shi tare da shi, kuma yana tare da ni a dukan lokaci. Kuma na ba da gaskiya dukan abin da Allah ya ce mani in yi zan iya yin shi. Don haka na jefar da dukan irin hujjoji na shirmen nan. Ya ɗauke ni dogon lokaci, amma zan iya taimake ka in sa tafiyarka a ruhaniyance gaggauta da sauri. In za ka saurare ni, amin, ba sai ka ɓata lokaci kamar yadda na yi ba, idan za ka saurara. Allah yana matuƙar ƙaunanmu. Yanzu ka saurare ni, ɗaya daga cikin daraja mafi girma da Allah ya ba mu shine kyautar izinin yarda. Na ajiye a gaban ku rai da mutuwa. Ku zaɓi rai, ya ma gaya amsan. Ba sai mu da kanmu mun warware ba, yana kamar hello. To in zaɓi rai ko in zaɓi mutuwa, wannan yana da wuya sosai. Na ajiye a gaban ku rai da mutuwa, ku zaɓi rai domin ku da zuriyarku ku rayu. Mun kasance da ‘ya'yanmu suna zuwa gare mu daban-daban ɗinsu a lokaci daban-daban suna cewa mama, baba, na gode saboda dagewa da jurewa da biyan ɗawainiya na da kuka yi. Saboda da ba ku dage ba, da ban samu irin rayuwar da nake da shi yau ba. Sa'an da ka yi zaɓuɓɓuka da suka dace ba shafar ka kaɗai yake ba, yana shafar ‘ya'yanka kuma yana shafar jikokinka. Na ajiye a gaban ku rai da mutuwa, ku zaɓi. Yanzu kasancewa da yancin yarda, da ban mamaki, kai zan iya yin abin da nake so in yi. Amma kasancewa da yanci yarda kuwa lallai yana da haƙi babba na ban mamaki. Allah ya riga ya ce yana ƙaunar mu, yana ƙaunar mu ba tare da sharaɗi ba. Wancan gaskiya ce tabbatacce, Allah zai ƙaunace mu ko da menene za mu yi. Amma zan jefa maka wani tambaya. Kana ƙaunan Allah? Da umarni mafi girma shine ka ƙaunaci Ubangiji Allahnka da dukan zuciyarka da dukan ranka da dukan tunaninka da dukan ƙarfinka. Wancan ne umarni mafi girma mafi amfani, za ka ƙaunaci Ubangiji Allahnka da dukan abin da kake da shi, da dukan lokacinka, da kuɗinka, da tunaninka, da halayenka, da annashuwarka. Sai ka yi haƙuri da ni kawai, amma ni kawai ina cikin ƙauna da Allah ɗungurungum. Ina nufin kawai ba zan iya kawar da shi ba, ina cikin soyayya da Allah ba, ina ƙaunar shi kawai ba, ina cikin tsananin soyayya da shi. Kuma ka san Allah yana ɗaukar shekara da shekaru a rayuwarmu yana gina wannan zumuntan da shi, ina ƙaunanka. Zan yi maka jinƙai, zan tanada maka, zan baka alheri. Kuma akwai lokaci da yake zuwa wanda kamar yadda kowane iyaye zai so ya ji yaro ya zo ya ce, mama, baba, me zan yi maku? In ba mu taɓa kai ga wancan ba, to har yanzu duka abu na ɓari ɗaya ne kawai, inda yaron kawai yana bani, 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 bani. Na sake shiga damuwa kuma mama, baba, za ku cire ni? Kuma wancan ma dangantaka na gamsarwa ba ne, muna son yaran mu su zo su ce me zan yi maku? Ina da yara yanzu da suke gidana kowane rana, kina bukatan wani abu in kawo maki wani abu, akwai wani abun da kike buƙata, suna kula da mu kuma ina kamar ƙwarai. I, ‘ya'yata ɗaya da take taimako na tana kira na da safe ta ce, zan ce mata me kike yi yau, za ta ce to me kike buƙata in yi? Aw, oh, wayyo ni wancan na da ban sha'awa. Kuma Allah yana so ya ji muna cewa kowane safe, me kake buƙata in yi yau Allah? Me kake buƙata na domin in yi yau? Zan iya yi maka wani abu yau, za ka iya aƙalla fara daga can ka ƙara wancan zuwa jerin abubuwan da za ka yi addu'a a kai. Allah, me zan yi maka yau? Haba mana wani ya yabi Allah. Don haka me za mu yi game da zunubi? To ba zai yiwu mu zama mun yantu daga gare shi ba sai dai mun tsane shi. Don haka kowa don gwaji ya ce na tsani zunubi.
Na tsani abin da yake yi wa mutane, na tsani abin da yake yi mani, na tsani abin da yake yi wa duniya, na tsani abin da yake yi wa mutane, kuma idan kana so ka san gaskiyar, na tsani shaiɗan. Saboda shine tushen dukan wannan. Yanzu saurara, zan karanta maku ɗan kaɗan daga cikin littafi na Joyce Meyer. Ko da yake mun san cewa dukan irin zunubi za a iya gafarta, kuma ba wani yawan zunubi da zai iya hana mu daga samun dangantaka mai ban sha'awa da Allah, har yanzu muna buƙatar mu magance zunubinmu. Don haka me za mu yi game da shi? Me halinmu zai kasance ta wurin shi? Kuma wannan ne ƙwarai abin da nake so in isar maku yau, menene halinmu ya kamata ya kasance ta wurin shi? Na ba da gaskiya cewa dole mu ƙi shi kamar yadda Allah ya yi, da kuma mu yi tsayayya da shi da dagewa ta cikin ikon Ruhu Mai Tsarki. Ba za mu iya cika da Ruhun Allah kuma mu taɓa gamsuwa da rayuwa na zunubi da canjin ra'ayi ba. Ko da yake mu ƙi zunubi, amma kada mu taɓa kin kanmu saboda mun yi zunubi. Allah ya tsani zunubi, amma yana ƙaunar masu zunubi. Yanzu ina so ku saurari wannan. Sai ɓallagaggen mai ba da gaskiya ne kaɗai za su iya fuskantar zunubansu gaba gadi kuma ba za su ji cewa sun hallaka ba. Kuma in mutane sun san ƙwarai suwa suke a cikin Kristi, ba za su damu da wa'azi mai tsautawa da ƙarfi ba. Na saurari wani kaset na wani mutum ranar can, kuma ina nufin yana yayyaga shi. Kuma ina ƙaunar irin wannan wa'azi. Ka san me yasa? Saboda ban damu da fuskantar laifuffuka na da kasawa na ko kaɗan ba, ina so in sani. Saboda na riga ya na sani cewa ƙaunar Allah a gare ni ba akan abin da na yi mai kyau ko mara kyau yake ba. Zai dai kaunace ni ko ta wani hanya, amma ina so in sani idan akwai wani abu a can da ya kamata a gyara, saboda ina so in masa wancan. Ba na so in yi shirmamen rayuwa ko kawai in yi abin da zan iya wucewa da shi kawai. Don Allah, Allah, idan ina yin wani abin da ya ɓata maka rai, ka gaya mani. Ba na so in yi wannan, ina yi maka magana yau akan hali na zuciya. Kana da sanin ko ya yawan canjin ra'ayi yake faruwa a duniya yau, har ma a cikin ikkilisiya? Habba. Bai kamata muna yin wannan tambayan ba, menene zan iya yi sa'an nan kuma in iya shiga aljanna? Wance kada ya taɓa kasancewa akan zuciyarka, zan iya yin wancan sa'an nan kuma in shiga aljanna? Zan iya yin wancan sa'an nan kuma in shiga aljanna? Babu wance bai kamata ya zama buƙatar zuciyarmu ba, buƙatar zuciyarmu ya zama, Allah, ta yaya zan zama abu da kake so in zama? Saboda in zama haske mai haskakawa a cikin duniya. Ba ina magana ne akan zama wani irin alfahari da addini ba. Ina magana ne akan fitar waje can ka zama misali mai rai na yadda yake da ban sha'awa a bauta wa Allah. Ina murna game da Allah. Sai ɓalagaggen mai ba da zunubi ne kawai zai iya fuskantar zunuban shi ya kuma ji bai halaka ba. Mun san cewa zunubi zahiri ne kuma wanda muke gwagwarmaya da shi kowace rana. Ta yaya za mu iya tsayayya da shi kuma a zahiri ba za ya cinye mu ba? Na gaskanta ta wurin ba da gaskiya ƙwarai cewa Allah ya fi ƙarfin zunubanmu da kuma fahimtar cewa zunubi ɓangare ne na mutuntaka. Dukanmu mun yi zunubi kuma mun kasa ga darajar Allah. Saboda haka dukanmu an daidaita mu da Allah ta wurin jinin Kristi. Me za mu ce ga dukan wannan? Za mu ci gaba a cikin zunubi ne saboda alherin Allah ya yawaita har sai yana zuba? Bulus yana kawo saƙo na alheri, yana gaya wa mutane cewa an gafarta masu ta wurin alherin Allah, cewa komai yawan zunubi dai alherin Allah zai kasance a yalwace har ya fi ƙarfin zunubin. Don haka kamar yadda mutane suke kullum kullum suna irin kaucewa daga kan layi game da kowane abu, don haka yanzu suna irin so su ɗauke shi, ka gane, ya yawa ainun. Kuma bari in ce muna da koyaswa da yawa da yake yawo game da alheri yau, kuma kwanan nan na yi jerin koyaswa sabo ɗal akan alheri. Ina ƙaunar koyaswa akan jinkan Allah, nagartan Allah, ƙaunan Allah, amma zan gaya maka ba wannan ne kaɗai da kuma duka abin da muke buƙatar mu ji ba. Kowane sau ɗaya a lokaci ina buƙatar wani ya fuskance ni ya ce kada ki wannan. Kowane sau ɗaya a lokaci ina buƙatar in ji wa'azi mai kyau akan zaka girbe abin da ka shuka. Kowane sau ɗaya a lokaci yanzu mai yiwuwa baka buƙatar su, amma kowane sau ɗaya a lokaci ina buƙatar in ji wa'azi mai kyau akan biyayya. Ina ƙaunar wa'azi mai kyau akan kasancewa da tsarki. Ina ƙaunar wa'azi mai kyau akan bari Ruhu Mai Tsarki ya maka jagora. Muna bukatan ɗaukacin shawara na maganar Allah, ba wani ɓangare nashi ɗaya kawai ba. Ya kamata mu samu dukan abin. Amen. Don haka Bulus ya zo Da saƙo na alheri, to sai suka yi murna duka game da alheri, sai suka ce to mai yiwuwa ya kamata mu yi zunubi da yawa saboda mu samu alheri da yawa sosai. Za ka iya yin tunani cewa ba wanda zai iya zama wawa haka. Amma sai Bulus ya ce lallai ba haka ba, ta yaya ku da kuka mutu ga zunubi za ku kuma ƙara rayu cikin shi? Don haka Littafi Mai Tsarki ce mu mutu ga zunubi. Kuma idan ka duba Roma Sura 6 aya 11, ya ce haka nan ku kuma ku mai da kanku matattu ne ga zunubi kuma an karya dangantakar ku da shi, amma rayayyu ga Allah, kuna rayu a cikin zumuntar da ba a karya shi ba da shi cikin Kristi Yesu. Don haka yana cewa yanzu ku mutu ga zunubi, ta yaya kake ganin kanka? Kana ganin kanka cewa zunubi wani matsala ne na ƙwarai a rayuwarka wanda ba za ka iya fuskanta ba, ko kana cewa na mutu ga zunubi, na mai da kaina matacce ga zunubi, ba zan tashi yau ba ina jin tsoro cewa zan yi zunubi. A gaskiya na ba da gaskiya cewa Ruhu Mai Tsarki zai yi mani jagora kuma zan yi tafiya cikin adalci yau. To yanzu kana cewa, to idan na mutu ga zunubi haka, me yasa har yanzu ina yin zunubi? Ka shirya? Saboda mu mutu ga zunubi, babu wani wuri a cikin littafi da ya ce zunubi ya mutu ba. Don haka Shaiɗan yana korinmu da gudu. Jaraba wanda shi dai ba zunubi ba ne tukunna. A jarabe ka ba zunubi ba ne idan ka yi amfani da tsarkaken ra'ayin yardanka ka ce a'a. Yanzu duba, mun gwammace mu yi tsammanin ba za mu iya ba.
To da a ce ba a jarabce ni ba.
To za ka iya manta da wancan. Ka gane, ban ji daɗi sosai ba da na farko sa'an da na farka da safe yau. Na irin samun matsala a jijiya a cinyata da nake motsa jiki satin da ya wuce. Na ji ɗan ciwon kai kuma. Sai ban iya samun wani abin da nake nema ba kuma to waɗannan mutane ba su taɓa ajiye
yawa inda ya kamata su ajiye ba.
Kuma sai da na kimtsa kaina yanzu haka to malama mai wa'azi. Ki gyara halinki, ki yaƙi Shaiɗan daga mafaransa. Ki yaƙi Shaiɗan daga mafarinsa. An jarabce ni, an jarabce ni can take ɗazu da safen nan in kasance da hali mara kyau.
Ina ta guduwa ina yawa duka faɗin duniya na shekaru 37 ina wa'azi ma mutane.
Gashi yanzu muna nan, bana son wancan ganin, babu wuta a nan wurin, wannan ɗakin wankan ya yi ƙarami sosai. Haba. Zunubi bai mutu ba, amma na mutu ga shi. Bai kamata in bar wancan halin ya gurɓata ni, ya yi aiki a cikin halina ta wurin mutane dukan rana, kowane rana ba. Akwai wani wanda yana nan da safen nan? Ka san me, ba zan taɓa yin gunaguni a kan wannan fiye da ni ba saboda na roƙi Allah ya bar ni in yi wannan. Ina nufi na shekaru, Allah ka yi amfani da ni, Allah, oh Allah, ina so in shiga duniya, ina so in tafi ƙasashe, oh Allah, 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 ina so in kasance a talabijin, ina so in kasance a rediyo, oh Allah, ka taimake ni, ka taimake ni Allah. Ka tabbata kana son wancan? Oh, ina son ya aure Allah, don Allah, don Allah, ina son ya aure, ka bani miji Allah, ya kamata in samu miji. Oh Allah, me yasa ka bani wannan mutum? Haba mana, akwai wani a gidan nan yau? Ka san sa'an da aka jarabci Yesu, kada ya je ga giciye ya cika nufin Allah wanda dai kuma an jarabce shi. Bai zama mashi da sauƙi ya yi ma Allah biyayya ba. Sai ya ce, bari a aikata nufinka ba nawa ba. Gani nan ya Allah, ka zo ka yi nufinka. Ta yaya ga batun wancan safiyar da daga wancan hannayen sama, gani nan ya Allah, ka zo ka yi nufinka. Ya ga batun idan mun ƙara zama da hikima mun ce, Allah, na san cewa za a jarabce ni yau, saboda na san Shaiɗan ya tsane ni, amma na ba da gaskiya ga Ruhu Mai Tsarki.
Ta wurin hikimarka da ikonka cewa zan iya fuskanci wancan jarabar. Kuma ina godiya, ya Allah, cewa idan na kasa ko na faɗi, cewa gafaranka an riga ya ansa ya kuma an biya. Na san kana ƙaunata ba tare da sharaɗi ba, amma ina so in samu abubuwan nan da ka mutu domin ka same ni. Ina so in wannan rayuwar da ka tanada domina.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.